ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ɗan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan masallaci mai albarka na Alhaji Buda Tsaki da ke wannan anguwa ta Hausare, a daidai wannan banki na GT Bank a cikin wannan babban birni na Sokoto, domin ci gaba da gabatar da karatun da ɗaya daga cikin malumanmu na sunna, shine Ashak Murtaba Bello Da'a, ya saba gabatarwa a wannan masallaci a cikin wannan babban littafin na Jami'ar Tirmidhi, wanda kamar yadda an ka saba, idan malam yana da wani uzuri da ya tizgo mishi, yakan turo ni domin in zo in wakilce shi a wannan majalisin nashi mai albarka. Yau ma malam uzuri na tafiya ya tizgo mai, wanda yake yayi tafiya. Muna fatar Allah sarki ya mai da shi lafiya. Duk dai tafiya ce ta da'awa. Allah Ubangiji ya karɓi wannan aikin da ake yi. Bayan haka, idan ba a manta ba, a yau za mu tashi hadisi na 1432 a cikin babin da malam ya samu suna babu ma ja a fi ta haƙiƙin rajim, wanda yake a cikin abwabul hudud an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine babi na bakwai. Malam ya ci gaba da cewa haddathana Salamatu ibn Shabib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله.
Ko an karanta hadisin?
باب ما جاء في الرجم على الثيب.
Kamar ba a karanta hadisin ba ko? Ko an karanta shi?
A ba a karanta ba. A wannan zan mutan shi.
Wannan hadisin na haddathana Salamatu ibn Shabib, sai na ga kamar bai malam bai yi shi ba ko?
Okay, to na mun ce. حدثنا سلمة بن شبيب وإسحاق بن منصور والحسن بن علي الخلال وغير واحد قالوا حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله عنهما عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: إن الله بعث محمدا صلى الله عليه وسلم بالحق وأنزل عليه الكتاب، فكان فيما أنزل عليه آية الرجم، ورجم رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجمنا بعده، وإني خائف.
ورجم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
فرجم رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجمنا بعده، وإني خائف أن يطول بالناس زمان فيقول قائل: لا نجد الرجم في كتاب الله، فيدلوا بترك فريضة أنزلها الله. ألا وإن الرجم حق على من زنى إذا أحصن وقامت البينة أو كان حمل أو اعتراف. قال: وفي الباب عن علي. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح.
وروي من غير وجه عن عمر رضي الله عنه.
An yi babin sai aka yi hadisi ɗaya sai lokaci ya yi ko. Malam ya ce haddathana Salamatu ibn Shabib wa Ishaq ibn Mansur wal Hasan ibn Ali al-Khallal wa ghairu wahid. Kenan da yawa suka ba Abu Isa Tirmidhi rahimahullah labari game da wannan hadisin. Qalu, dukkaninsu sun ce haddathana Abdurrazzaq wa huwa ibn Hammam as-San'ani qala akhbarana Ma'mar wa huwa ibn Rashid al-Azdi al-Yamani an az-Zuhri wa huwa Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri an Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba, ay Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud radiyallahu anhu, an Ibn Abbas, ay radiyallahu an Abdullah ibn Mas'ud, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala. Wannan isnadin yana da lata'if, daga ciki akwai a ruwayatu tabi'i an tabi'i. Kaga Imam Zuhri ƙaramin tabi'i ne, yana ruwaya daga Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud, shi ma tabi'i ne. Haka nan ma akwai ruwayar sahabi, ƙaramin sahabi daga babban sahabi, shine Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu ma yana ruwaya daga Umar bin Khattab radiyallahu anhu, cewa daga Umar bin Khattab, Allah ya kara mishi yadda, kala ya ce inna Allah ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wasallama bil haqq. Hakika Allah ban sarki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaskiya. Fa anzala alaihi alkitab, kuma sai Allah ban sarki ya sabkan mai da alqur'ani. Fa kana fi ma anzala alaihi ayatul rajam, ko fa kana fi ma unzila alaihi ayatul rajam. Sai ya kasance daga cikin abin da aka saukan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ayan nan ta jifa, ta jehe wanda yake yayi zina kuma ya taɓa yin aure, ko ta yi zina sannan ta taɓa yin aure, ko dai ya kasance yayi itirafi da kanshi, ko kuma aka kama shi da shaidannu huɗu kamar da bayani ya gabata. To daga cikin abin da Allah sarki ya saukan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wannan aya ta jifa, wadda yake wannan aya malam ya karanta mana ita, ta zo a cikin Sahih al-Bukhari, a cewa ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhum albatta nakala min Allah wallahu azizun hakim. Nakala min Allah wallahu azizun hakim. Wannan aya asalinta lokacin tana cikin Suratul Ahzab, tana cikin Suratul Ahzab, sai aka zo aka shahe tilawarta, aka bar hukuncinta. Ma'ana ya bayani game da halaye guda uku na abin da ya shahe annasikh, inda annasikh wal mansukh yake shiga. Akwai ayoyin da su dama annasikh wal mansukh baya shiga su, kamar abin da ya shahi al akhbar wal aqida. Ayoyin da suke magana game da aqida su annasikh wal mansukh bai shiga su. Ayoyin da suke magana game da labari, labari ne Allah ban sarki yake badawa, annasikh wal mansukh baya shiga su. Ayoyin hukunce hukunce kawai ne annasikh wal mansukh yake shiga. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit. Haka nan ma nunsakha min ayatin, ma nunsakha min ayatin, ya aya take, ma nunsakha min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Na'am. To ala kulli halin, wannan aya kamar yadda bayani ya gabata cewa Allah maɗaukakin sarki ya shafe karatunta sai ya tabbatar da hukuncinta. Saboda haka Umar bin Khattab radiyallahu an ya ce farajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa rajamna ba'ada. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi jehe mazinata, haka nan ma mu ma muka jehe mazinata ba'adahu, bayan shi, da ni da Abubakar kenan, da ni da Abubakar da ya gabace ni. Wa inni khaifun an yatula bin nasi zamanun fa yaqulu qa'ilun la najidu ar-rajama fi kitabillah fayadhillu bi tarki fadilatin anzalaha Allah. Yace haƙiƙa ne ina jin tsoron an yatula bin nasi zamanun, ya kasance zamani ya tsawaita ga mutane, shekaru sun tattafi, an fara mance ilimi. Fa yaqulu qa'ilun, sai wani mai faɗa sai ya zo ya ce La najidu rajama fi kitabillah, kai fa mu ba mu samu jifa a cikin littafin Allah ba, ba a samu jehi mazinaci ba. Fayadillu bi tarki faridatin anzalaha Allah, sai su ɓace da barin wata farilla da Allah maɗaukakin sarki ya saukar. Kaga kenan duk lokacin da zaka ce a ma wajadna fi kitabillahi akhadnahu, abinda mun ka samu a cikin littafin Allah shi zamu ɗauka, wa ma lam najid taraknahu, abinda ba mu samu ba kawai zamu bar shi. Ga lokacin ba za ka yi addini ba. Ina fatan mun gane, ba za ka iya zama cikin musulunci ba. Mana ya kawo misalai ya buga su game da abin da ya shafi hatta da sallah ba za ka iya yi ba, aikin hajji ba za ka iya yi ba. To cikin wani wata za ka yi aikin hajji? Allah masarki ce alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. An gaya maka watan da za ka yi, an ce maka Zulhijja ne, ko an ce maka a ci watannin su ne waɗanda za ka iya ɗauka har ma daga Shawwal ne, Zulqa'ada, Zulhijja, ba gaya maka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya bayyana wannan. An gaya maka ga ranar Arfa, ga ranar Tarwiya? Ba a gaya maka ba. An gaya maka ga ranar 10 ga wata ita ce ranar Hajjul Akbar? Saboda haka kaga duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wannan. An gaya maka yadda zaka yi ruku'i, me zaka faɗi a cikin ruku'i, an gaya maka a cikin Alqur'ani? Ba a gaya maka ba. Ya zaka yi sallah? Ba a gaya maka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya bayyana wannan, shi ya bayyana lokutan da za a yi sallah kamar da Jibril ya zo ya bayyana mishi, ya bayyana yadda za a yi ta. Zakka an gaya maka yadda zaka fitar da ita, amma an ce ka bada zakka. Allah masarki na cewa wa aqimus salata wa atuz zakka, ku tsaye da sallah ku bada zakka, amma an gaya maka ya zaka yi sallar, ya zaka bada zakka? Duk wannan ba a gaya maka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo ya bayyana cewa yadda za a bada zakka. To da zaka ce Alqur'ani kawai zaka yi aiki da shi, kaga akwai tumƙa da walwala, ko ba haka ba? An ce ka bada zakka, to ya an ka ce ka hishe ta? Saboda haka Allah an sarki ya riga ya bayani, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Ita ma sunna ai saukar da ita akai, ita ma sunnar saukar da ita akai. Allah an sarki kamar yadda ya saukar da Alqur'ani haka ya saukar da sunna. Wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar da ambato zuwa gare ka, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, domin ka bayyana ma mutane abinda an ka saukan musu na Alqur'ani. Shi yasa Allah an sarki yake cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi baya furuci akan son rai. Kina akwai zantuttukan shi sallallahu alaihi wasallam wanda za a dawwana, wanda za a bayyana addini da su. Saboda haka ba akan son rai suke ba, ba akan son rai suke ba. Saboda haka idan ka ce kai baka san hadisi a cikin Alqur'ani ba, ga hadisai nan suna fitowa a cikin Alqur'ani, ga hadisai nan. Kai ne idan baka fahimta ba, to ka koma zuwa ga waɗanda suka fahimta su yi maka bayani. Amma ba ka ɗauko taka fahimta ka ɗaura mutane akan su ba, ka ce a'a, mutane su riƙe Alƙur'ani kawai, abinda suka samu a ciki su yi aiki da shi, abinda ba su samu a ciki ba kuma su aje shi su kore shi. Wannan zance ne wanda kamar yadda malam ya bayani satin da ya wuce ya gabata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yushiku an yaji a rajulun shab'anun ala arikati fa yaqulu ma wajadtum fi kitabillahi ko fi hadha alkitabi min halalin fa ahillu wa ma wajadtum fihi min haramin fa harrimu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ala fa inni qad utitul qur'anu wa mithluhu ma'a, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya kusa wani mutum ya zo ya koshi ya zauna akan kujera ce ya kama ce muku abinda duk kun ka samu na halal a cikin wannan Alqur'anin ku halala shi, abinda duk kun ka samu na haram ku haramta shi. Kawai abinda za ku yi kenan, duk abinda ba ku samu a cikin Alqur'ani ba ku aje shi, ba addini bane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ala, ku saurara, qad utitul qur'anu wa mithluhu ma'a, ni ku an bani Alqur'ani da kwatankwacin shi. Alqur'ani aka ban da wani kwatankwacin shi abin da yake fassara shi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake fassara Alqur'ani, zantuttukan shi da su yake fassara Alqur'ani. Ba ka iya fahimta Alqur'ani sai da zantuttukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan aya ce wadda an riga an shahita, an shahi tilawarta, amma hukuncin ta mi yana nan a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da za a ce a yi aiki da Alqur'ani kadai, za a yi aiki da wannan aya? Ba za a aiki da ita ba, domin an shahe ta tilawatan, amma an bar abin da ya shahi hukuncinta. To shine yake cewa ina tsoron zamani ya tsawaita ga mutane, sai wani mai faɗa sai ya zo ya ce wallahi Abinda duk kun ka samu a cikin Alqur'ani ku tabbatar da shi. Mu la najidu rajama fi kitabillah, bu mu samu jihewa a cikin littafin Allah ba, saboda haka ba za mu yi ba. Fa yadillu, wa'annan din sai su ɓace, su ɓatar da mutane, bitarki fadidatin anzalaha Allah, da barin wata farilla da Allah maɗaukakin sarki ya sauka a cikin Alƙur'anin shi. Ala, ku saurara, wa innar rajama haqqun ala man zana. Ita fa jifa haƙƙi ce akan duk wanda ya yi zina, idan ahsana, idan ya taɓa yin aure, wa qamatil bayyinatu, sannan abin da ya shashi shaida ta tsayu a kai ne, aw kana hamlun, ko ya kasance ciki ne ya bayyana, awul i'tiraf, ko kuma ya kasance shi ya bijiro da kai ne, shi ya bijiro ya yi bayani. Wannan idza qamatil bayyinatu da kuma al-i'tiraf bila khilaf, babu saɓani. Amma haml ɗin nan da Umar radiyallahu anhu ya ce akai ne, wasu sahabbai ba su ta yi akan shi ba. Saboda haka mazhaban Malikiya ita kaɗai ce ta akan cewa ana iya jehe mace idan an ka gane ta da mi da ciki, matuƙar ta taɓa yin aure. Ana iya jehe mace idan an ka ganta da ciki matuƙar ta taɓa yin aure. Amma sauran mazhabobin Hanafiya, Shafi'iyya, Hanabila suna cewa a matuƙar ba ta yi itirafi ba, kamar da malam ya yi bayani cewa sun neman mata mi, sun neman mata uzuri, cewa matuƙar ba ta yi itirafi ba to ku ƙyale ta. Yana yiwuwa cewa zuwa an kai da ƙarhi an kai zina da ita. Yana yiwa a'a, an yi zina da ita ne akan me? Akan watsa shubuhi. Malamai duk sun yi bayani game da wannan, duk da ke su ma Malikiya suna da wannan abin da ya shahi ɓangaren a azar na cewa idan watsa shubuhi ne, idan da ƙarhi aka yi zina da ita, amma matuƙar ba ta zo ba har sai da abin ya bayyana, ana yi mi, ana yanke mata hukunci. Saboda haka a wajen Malikiya wajibi ne idan abin ya abu ta zo mi, ta zo ta yi bayani cewa ita fa gashi wata shubuhi ya shige ta, ya zo ƙila tana kwana ne wajen ƙaunarta ko yayarta da mijinta bayana, sai mijin ya dawo cikin dare, sai bai sai inda ita yayar ta take ba, sai ya ji ya afka mata, yana zaton cewa matar shi ce ya afka ma. Irin wannan tana iya faruwa, malamai sun ambace shi a cikin littattafan Malikiya ma akwai irin wannan bayanin. To saboda haka idan wannan afkawar da ya mata aka samu ciki, wannan shi ake ce mawatsa ushubuhi. Sadaka ba a yi mi, ba a yi mata hukunci, ko ta taba aure ko bata taba aure ba. Ina fatan mun gane. To haka nan ma ya kasance da ƙarfi aka kama ta aka yi mata, kamar yadda bayani ya gabata a wajen malam. Saboda shi ma kaga wannan babu hukunci. Amma su suna ganin idan bata zo ta yi bayani ba to za a yi mata hukunci. Amma su sauran a'immatul madahib, in dai ba ita ta kawo kanta ba ta yi itirafi, to za a yi mata hukunci da wannan ba. Haka nan ma game da abin da ya shahi shin za a jehe ta tana da ciki? A'a, kamar da za mu karanta a nan gaba, ba za a jehe ta tana da cikin ba sai ta yi mai, sai ta haihu, kamar da hadisi ya tabbata. Amma a immatul mazahib talata su suka tafi akan wannan hadisin da za mu karanta nan gaba cewa ba za a jehe ta ba tana da ciki sai ta haihu, ko ta haihu sai ta yi mi, sai ta yaye shi, sannan za a jehe ta. Amma su Hanafiya sun taya akan cewa da cikin ma za a jehe ta, haka nan da cikin za a jehe ta. Amma wannan zance ne wanda ke mai rauni, tun da ya ci karo da hadisi ingantacce, ba za a doke shi ba. Wallahu ta'ala alam. Sai malam ya ci gaba da cewa:
باب ما جاء في الرجم على الثيب. حدثنا نصر بن علي وغير واحد قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة سمعه من أبي هريرة رضي الله عنه وزيد بن خالد وشبل أنهم كانوا عند النبي صلى الله عليه وسلم، فأتاه رجلان يختصمان، فقام إليه أحدهما وقال: أنشرك الله يا رب على أن على ابن الرجم، ففديت منه 100 شاة وخادم. ثم لقيت ناسا من أهل العلم فزعموا أن على ابني جلدة 100 وتغريب عام وتغريب عام، وإنما الرجم على امرأة هذا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لأقضين بينكما بكتاب الله، 100 شاة والخادم رد عليك، وعلى ابنك جلد 100 وتغريب عام، واقض يا أنيس على امرأة هذا، فإن اعترفت فارجمها. فغضى عليها فاعترفت فرجمها. حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله عن أبي هريرة وزيد بن خالد الجهني عن النبي صلى الله عليه وسلم نهوه بمعناه. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب بإسناده نحو حديث مالك بمعناه. وفي الباب عن أبي بكر وعبادة بن الصامت وأبي هريرة وأبي سعيد وابن عباس وجابر بن سمرة وهزال وبريدة وسلمة بن المحبق وأبي برزة وإمران بن حسين رضي الله عنهم أجمعين. قال أبو عيسى: حديث أبي هريرة وزيد بن خالد حديث حسن صحيح. وهكذا روى مالك بن أنس ومعمر وغير واحد عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن أبي هريرة وزيد بن خالد عن النبي صلى الله عليه وسلم. ورووا بهذا الإسناد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا زنت الأمة فاجلدوها، فإن زنت في الرابعة فبيعوها ولو بظفير. وروى سفيان بن عيينة عن الزهري عن عبيد الله عن أبي هريرة وزيد بن خالد وشبل قالوا: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم. هكذا روى ابن عيينة الحديثين جميعا عن أبي هريرة وزيد بن خالد وشبل. وحديث ابن عيينة وهو فيه سفيان بن عيينة أدخل حديثا في حديث، والصحيح ما روى محمد بن الوليد الزبيدي ويونس بن عبيد وابن أخي الزهري عن الزهري عن عبيد الله عن أبي هريرة وزيد بن خالد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا زنت الأمة فاجلدوها. والزهري عن عبيد الله عن شبل بن خالد عن عبد الله بن مالك العوسي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا زنت الأمة. وهذا الصحيح عند أهل الحديث. وشبل بن خالد لم يدرك النبي صلى الله عليه وسلم، إنما روى شبل عن عبد الله بن مالك العوسي عن النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا الصحيح. وحديث ابن عيينة غير محفوظ.
Na'am, wa ruwiya anhu.
وروي عنه أنه قال: شبل بن حامد هو خطأ، إنما هو شبل بن خالد، ويقال أيضا شبل بن خليد.
Ya isa nan su wani. Mana ya ci gaba da cewa babu ma ja a rajimi ala thayyib, babu wanda ya zo domin ya magana game da jehe wanda yake ya taɓa yin aure, a jehe wanda yake ya taɓa yin aure ko kuma ta taɓa yin aure. Malam ya ce haddathana Nasr ibn Ali wa ghairu wahid qalu haddathana Sufyan ibn Uyayna an az-Zuhri an Ubaidillah ibn Abdullah sami'ahu min Abi Hurairah radiyallahu anhu wa Zaid ibn Khalid radiyallahu anhu wa Shibl. Zai ambata cewa Shibl na Khalid cewa shi ba sahabi ba ne. Annahum kanu inda nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, cewa Abu Huraira da Zaid ibn Khalid sun kasance a wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa ataku rajulani, Sai wasu mutane guda biyu sai suka zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da bayani ya gabata, daga ina? Daga ƙauye. Suka zo mishi daga ƙauye, yahtasimani, suna husuma su biyu. Faqama ilaihi ahaduhuma, sai ɗaya daga cikin su ya tsayu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce, anshuduka Allah, ina haɗa ka da Allah, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga dukkaninsu musulmai ne, da fatan mun gane. Ina haɗa ka da Allah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lama qadaita bainana bi kitabillah, cewa ka yi mana hukunci, ka yi hukunci tsakankaninmu da littafin Allah. Ina haɗa ka da Allah da cewa don Allah ka yi hukunci tsakankaninmu da littafin Allah. Faƙala khasmuhu, sai wanda yake jayayya tare da shi sai ya ce, wa kana afqaha minhu, ya kasance ya fi shi fahimta. Ina fatan mun gane. Ya fi shi natsuwa da gani ne, da ganin su su biyu din, wannan ya fi natsuwa sama ga wannan. Kasa wani lokaci da ganin mutane za ka iya gano cewa wannan ya fi natsuwa sama ga wannan. Su saboda haka ya fi shi fahimta, da ganin shi ya yi mi, ya yi shi fahimta, in ji wa? In ji Abu Huraira da shi a Zaid ibn Khalid al-Juhani da suka ruwaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abin ya faru gaban su, su suke ba da wannan labarin cewa wannan ya himi, ya hi fahimta. Sai ya ce, ajal ya Rasulullah, haka ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iqdi bainana bi kitabillah, kai mana hukunci ko kai hukunci tsakankaninmu da littafin Allah. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ne, ni ma haka nake so, kai hukunci tsakankaninmu da littafin Allah. Sai dai wa adalli, kai min izini ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dan fara yin magana ta kwana. Kai min izini in fara yin magana gabanin ka yanke hukunci. Kai min izini ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa atakallam, sai in yi magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai mai izini, ya ce to ba komai, yi magana in ji me zaka ci. Sai ya ce in nabni, da shi ya zo a wani lafazi, in nabni haza, ya ce wannan ɗan nawa. Sai ce in nabni, haƙiƙa ɗana, kana asifan ala haza, ya kasance ɗan aiki ga wannan, yana mai aiki a gidan shi, yana shiga wajen iyalin shi. Ina fatan mun gane. Fazana bimra'atihi, sai yayi zina da matan wannan da yake shiga a gidan shi yana mai aiki. Ina fatan mun gane, dan aiki ne ya ɗauko ya bar shi da iyalin shi. To irin wannan baya halatta, shi yasa ake taka tsantsan. Duk wanda ba muharramin mace ba, ba za ka bar shi yana hulɗa da mace ba. Duk wanda ba muharraminta ba, sawa'un wannan matar matakka ce ko ƴarka ce ko wata ƴar uwarka da take ƙarƙashin kulawarka, ba za ka bar ta tana mu'amala da wanda yake ba muharraminta ba, ya shigo wajenta ya fita ko yaushe ya ga dama, yana da damar ya shigo wajenta. Wannan baya halatta. Shi yasa a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa wa iyyakum wad-dukhul fi nisa, ka shedin ku da shiga a cikin mata, ka shedin ku da shiga cikin matan da ba muharraman ku ba, ba halalin ku ba, kuma ku kama shiga cikin mata wanda ba halalin ku ba, ba abin da ya shafi muharraman ku ba, to ka shedin ku da yin wannan. Duk macen da yake tsakaninka da ita akwai halaccin aure, to wajibi ne ka riƙa taka tsantsan wajen shiga wajenta. Wajibi ne ka riƙa taka tsantsan wajen shiga wajenta. In macen aure ce, ba za ka shiga wajenta ba ko da kana da alaƙa ta zumunta da ita, in dai akwai halaccin aure tsakaninka da ita, ba ka shiga wajenta sai da mi, sai da izinin mijinta, kuma ya kasance yana nan. Ba ya ce ma a'a na baka dama ai wani duk lokacin da ka zo kawai ka wuce, alhali kai tabbashinta ne. Duk lokacin da ka zo kawai ka wuce wajenta ku gaisa. In kana zuwa yau da gobe, wani lokaci za ka tarar da ita ba kowa, ita kaɗai a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa la yakhlu wannan rajulu bimra'atin illa kana thalithuhuma ash-shaytan. Wani namiji ba zai taɓa keɓanta da wata mata ba wadda take ba muharramar shi ba, ba halalin shi ba, face na uku ɗinsu ya zama shine shaiɗan. Saboda haka idan kana son ka yi taka tsantsan, to ka kiyaye wasu yoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maka. Kakka kama shiga wajen wadda ba muharramarka ba.
Kai ma mai gida haka, kakka kama ba ta dama ko ka ba waɗanda suke ba muharramanta ba dama suna shiga ba tare da kai ba. A'a, wanda yake ba muharrami ba, dan uwa ne, yana son ya gaisa da ita, ya kira ka: "Eh, kana nan?" "Eh, ina nan, ina son in zo ka kai ni wajen wancan mu gaisa." Sai ka sanar da ita, ta sa hijabinta, ta ruhe jikinta ga baki ɗaya, ka zo da shi ku zauna tare da kai. Ana nesa da nesa, tana nesa da shi, yana nesa da ita, su gaisa a gane ya hita, ku ta tare da shi. Ina fatan mun gane. Amma baka nan bai da damar ya shigo ya gaisa da ita ko mi zumuntarsu, matuƙar ba muharraminta ba ne. Amma in muharrami ne, shi ba ruwan shi da neman izininka. Shi muharrami ne kawai, izini Allah ya mishi izini, saboda haka ba ruwan shi da neman izini. Ina fatan mun gane. Abinda Allah man sarki ya ce: la tadkhulu, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi hatta yu'dana lakum. Kar ku shiga gidan annabi har sai an yi muku izini. Wanda ba muharramai ba, sai Allah man sarki sai ya istisna'in muharramai: la junaha alaihinna fi aba'ihinna wala abna'ihinna wala ikhwanihinna. Ina fatan mun gane. Sai Allah sarki sai ya jero muharramai, ya ce su kan babu laifi dan sun shiga ba tare da izinin miji ba, dan baya nan, muharramai ne, ba ruwansu da bena. Ina fatan mun gane. Ba ruwansu da neman izinin shi, kawai sun zo muharramar su ta za shiga ya gaisa da ita, ya zauna, yana son ta bashi abinci, ta bashi, yana son su yi wata shawara, su yi shawara. Kai baka ma san da tuwa ta kila kana zuwa kai kana nan ciki. Ina fatan mun gane. Wannan halat, Allah an sarki shi ya halatta wannan, a ruwanka. Sadaka babu wata damuwa dan ya shiga muharraminta da ba tare da ma ka sani ba. Ina fatan kila ma ta yi kai ya kadda ko da kaddawo sai ka tarar da shi, kila ma kila daga wani gari yake, ya kasance an bashi, ta bashi wajen kwana falo, babu komi, ya kwanta falo din ya kwana. Ina fatan mun gane. Babu ta damuwa, ba muharrami ba ne. Tana can ƙurya da ita da 'ya'yanta, in ma tana da 'ya'ya, in ma ba ta da 'ya'ya, tana can ƙurya, shi ko yana nan falo, babu komai, ya halatta. Wannan ya halatta. Domin mi? Domin muharrami ne. Kawai abin da an ka haramta musu shine su kwanta shin hida guda, ko da muharramai ne, shine su kwanta shin hida guda, ko ya ga wani sashi daga cikin al'aurata daga ƙirji zuwa guwayu, kamar yadda wasu malamai suke ambato. To wannan shi an haramta mishi, sai wa? Sai miji kawai aka halatta ma wannan. Saboda haka sai dai ire-iren wa'annan. Amma dan ya zauna, ta zauna, ya shigo gida babu kowa, tana ciki, ya zo ya sauka a gidan muharramar shi ce, duk ba wani abu ga musulunci, shari'a ta ba da damar wannan. Amma wa'an ne ake taka tsantsan, su ne wa'anda ba muharramai ba, su ne wa'anda ba muharramai ba, su shari'a ta haramta ma. To saboda haka wajibi ne mu yi taka tsantsan game da abin da shari'a ta haramta. Mun ji irin abin da yake jawowa. To saboda haka, saboda ba muharraminta ba ne, yana shiga koyaushe a wajenta, yana mata aiki. Wani lokaci mijinta bai nan. Sahabbai wa mudiba wa zamanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ake yin haka, sun hima imani. Saboda baka cewa kai wallahi ni mai imani nake, saboda haka wajen kowa ina iya shiga a kwashe lahiya. Ba za ka yi wannan ba. Ga sahabbai can sun yi ka imani. Ke ma ba za ki ce a'a, ni wallahi mai imani nake ba, kawai ba ruwana, kowa ina iya keɓanta da shi saboda ba abin da zai faruwa. Ba za ki ce haka ba. Ga wadda ta ki imani, ita tana da sahaban takafa, amma duk da haka saboda abin da ya faru tsakaninsu na shigo da fice da keɓanta, sai ya kasance ya ji ya auka mata. Ina fatan mun gane. Kuma akan son ranta, akan sonta da kuma so ne amintarta da amintar shi, suka je suka faɗa mazina. Allah Ubangiji ya yi mana, ya yi musu. To saboda haka fa zana bi imra'atihi, sai ya zina da matar shi. Fa akhbaruni, sai suka bani labari, anna alabni arrajam, cewa ɗana jehe shi za a yi, gashi bai taɓa aure ba. Saboda me? Saboda waɗanda suka bashi labari ilimi bai yaɗu da yawa a wajen su ba, suna ƙauye. Shi yasa Allah masarki ke cewa al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzalallahu ala rasuli. Su mutanen ƙauye su ne suka fi kowa kaushi da kuma bijirewa game da shari'a Allah. Ba in ji Ahmad Muhammad Luko ba, Allah masarki yake faɗi da kanshi, wanda yake mai zama ƙauye, cewa ka yanke cibi a ƙauye. Dukkaninmu ƙauyawa ne, ko ba haka ba? Luko ba ƙauye ba ce, ko ba haka ba? Dukkaninmu ƙauyawa ne. Amma za ka ga akwai bambanci da wanda yake zama ƙauye Da wanda baya zama ƙauye. Malamin da a ƙauye da malamin birni ba ɗaya suke ba. Ina fatan mun gane. Wannan malamin na birni sai ya fahimta addini sama ga malamin da a ƙauye. Jahilin da a birni da jahilin ƙauye ba daidai suke ba. Jahilin birni ya yi sassabci wajen jahilci sama ga jahilin ƙauye. Ina fatan mun gane. Saboda ka ƙauyawa ne, abinda ya zo musu, Allah ya ƙara musu yadda, shine cewa suka ba shi labari da cewa ɗane za a jehe shi. Kaga ɗane bai yi aure ba, ana jehe shi? Ba za a jehe shi ba. Fafadaitu minhu bi mi'ati shatin wa khadim, ni ko sai ni fanshe shi da tumaki ko akuyoyi guda 100 da kuma bawa mai yin hidima. Sai na ce to ga bawa da tumakin ga guda 100, a fansan min da ɗana, ka aje min ɗana. Ina fatan mun gane. Bayan na yi haka, sun malakitu na san min ahalin ilmi, sannan sai nan haɗu da wasu mutane daga cikin ma'abuta ilimi, suka ce ina wanga walla ba haka na ake yi ba. Suka ce min wannan da ka yi ba shi ba ne shari'a Allah da annabin shi sallallahu alaihi wasallam. Fa za'amu, sai suka raya, ai bi ma'ana fa qalu, sai suka ce. Za'ama tana zuwa game da abin da ya shahi ƙarya, kadaba, yayi ƙarya, sai a ce za'ama. Haka nan ma za'ama tana zuwa game da abin da ya shahi ƙala, ya ce, ko a ce ya raya, kamar da Bahaushe yake cewa, kamar da Shekh Usman ibn Fodi rahmatullahi alaihi ya ambata ko ya kama ambato a cikin littafin shi na abin da ya shafi abin nan, gashi nan littafin nan nashi, a'a ba Bayanul Bid'a ba, a'a ba Wasiqatul Ikhwan, Nurul Albab. A cikin Nurul Albab da yake cewa wa minhum man yaz'umu annahu muslimun wa huwa ma'a dhalika ya'ti al-kuffan wa yas'aluhum wa yusaddiquhum wa hadha aidan kafirun la tajri alayhi ahkamul islam. Haka ita cewa minhum man yaz'umu annahu muslim, daga cikin su akwai mai raya. Kaga cewa za'ama ɗin nan kirkire ce yayi, cewa shi ya raya cewa musulmi ne, amma tare da haka yana zo mabokaye, yana tambayar su, yana gazganta, sai ce shi ma wannan kafiri ne, hukunce hukuncen musulunci ba su gudana akan shi. Ina fatan mun gane. To ala kulli halin za'ama, kamar da Allah masarki yake cewa za'ama alladhina kafaru allan yub'asu, wayanda suka kafirta sun raya cewa wai ba za a tada su ba. Kaga ƙarya kenan, ko ba haka ba? Amma anan qala ne, qala yaqulu qaulun. Wannan za'ama ɗin nan, za'amu ai qalu, sun ce. Ina fatan mun gane, domin takan zo da jumlar da ta zo a cikinta, ita take fassara abin da take nihi. Ina fatan mun gane, ko dai na ƙarya ko kuma na zance. Fa za'amu, sai suka ce anna alabni jalda mi'atin wa tagariba am. Sai suka ce kai ɗanka fa, ɗana yana da bulala 100 da kuma gidan yari na shekara guda. Suka ce ai ɗan za a yi mai bulala 100, a kai shi gidan yari shekara guda. Wa inna marrajamu ala alamra'ati hada, sai dai jiwa tana akan a matan wannan, domin ita ce ta yi aure. Faƙalin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama sauraron shi sai ya ce wallazi nafsi bi yadi, na rantse da wanda rayuwata take a hannunsa, la aqdiyanna bainakuma, wallahi zan yi hukunci tsakankaninku, bi kitabillah, da littafin Allah. Almi'atu shatin wal khadimu raddun alaik. Wa'annan tumakin guda 100 da kuma wannan bawan za a maida maka abinka. Wa alabnika jaldu mi'atin wa tagadibu amin, ɗanka yana da bulala 100 da kuma a kai shi gidan yari ya shekara ɗaya. A kai shi gidan yari ko a kai shi wani gari inda za a aje shi, a fidda shi daga wannan garin. Me yasa za a fidda shi daga gari? Malamai sun ambaci fa'idoji da dama. Daga ciki shine ya kasance ya canza wannan a mutanen da yake mu'amala da su, waɗanda su suke ja ne zuwa ga zina. Yana yiwuwa matan su suke ja ne zuwa ga zina, saboda haka har ya ji ya abka. To tun da ya riga ya abka, yanzu a kai shi wani gari ya zauna can, ko a kai shi gidan yari ya zo ya daina ganin su, a kai shi can wani gari ya daina ganin su, ko ya zan abokai suke jan shi, to a kai shi wani gari ya Daina ganin su. Sai dai sai suka yi saɓani game da ita Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal, har ita za a kai ta wani gari. Ina fatan mun gane, a cikin wani zance na mazhaba ta Hanabila. Amma zancen da ya tabbata a wajen Malikiya cewa ita mace ba a kai ta kowane gari. Saboda me? Saboda tsoron fitina. Mun san dama daga cikin usulul mazhab akwai saddu zari'a, ko ba haka ba? Cewa idan an ka kai ta wani gari, to ai kuma tana iya samun matsala a can, ta ci gaba da mi, ta ci gaba da zina. In kuma aka kai ta gidan yari, shi ma haka, tana iya haɗuwa da maza, ko ma'aikatan suna iya kama mi, suna iya kama zina da ita. Sadaka tunda fitina za ta iya abu kuwa inda ba ta da kulawa ta muharramanta, to ba a ɗagar da ita, ana barin ta ba tare da an yi ta garibinta ba. Ina fatan mun gane. Wallahu ta'ala alam. To saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce lalle ɗanka yana da bulala 100 da kuma a bakuntar da shi zuwa ga wani gari shekara guda. Fagadu ya Unais, ya kai Unais, ka je ka yi sauko a lamra'ati hada, akan matan wannan. Fa in tarafat, idan ta tabbata da kanta, ta yadda cewa lalle ta yi, farjunha, to ka je ta. Kaga wannan shine abin da suka ɗoka a can baya cewa abin da Malikiya suka ɗoka cewa ba koda ba ta shaida su huɗu ba. Ina fatan mun gane, cewa koda ba ta shaida su huɗu ba, tun da gashi cewa ya yi fa'in tarafat farjunha, idan dai ta yi itirafi, ai ba a ce su huɗu ba. Mun gane. To wannan rashin ambashin shi su huɗu, bayani ya gabata game da cewa shi abin da sun ka sani cewa su huɗu, tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa an jehe Ma'iz da cewa sai da yayi itirafi su huɗu gaban su sun sani. Sadaka sun san cewa idan suka je sai mi shi a Unais radiyallahu anhu ya san cewa idan ya je sai ta yi itirafi su huɗu, sannan zai yi mi, sannan zai sa a jehe ta. Wannan shi yake bayyana, wallahu ta'ala alam. Fagada alaiha fa atarafat farajamaha, sai ku yayi sauko zuwa gare ta. Da ya koye sauko ya je, fa atarafat, sai ta tabbatar makanta cewa lalle ta yi zina. Ina fatan mun gane. Da tabbatar makanta, saboda mi suke tabbatar makansu? Imani ne, imani ne, kamar yadda za mu karanta nan gaba insha Allah, cewa imani ne, ƙarfin imani shi yake kawo wannan. Shi yasa suke ganin cewa, ko shi yasa ta ga cewa ta fi yadda da azabar duniya sama ga azabar da Allah mun sarki zai mata lahira, da ta yadda ta zo ma Allah da wannan zunubin, ta yi son a ɗebe shi duniya ya zama sanadiyyar tahiyar ga Allah. Imani ne, ina fatan mun gane. Saboda haka da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mumini na iya zina? Yace eh, mumini na iya zina. Ita zina imanin ka bai iya kiyaye ka daga gare ta. Ina fatan mun gane. Kai dai ka kiyaye sabubbanta, tunda ka ji Allah sarki ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. To in baka son ka yi ta, ka kiyaye sabubban. Kakka yadda ka keɓanta da wata da wadda ba muharramar ka ba, ba halalin ka ba. Kakka yadda duk abin da zai kawo wata mu'amala wadda za ta iya sa ka kama waya da wadda ba muharramar ka ba, ba halalin ka ba, a je shi gehe. Ko ka kama kallonta kuna zance, ka zo wajenta kana hira, a je shi gehe. Idan baka aje shi gehe ba, ka je ka yi zina, ka kuka da kanka, kai ka je ka afka kanka da kanka zuwa ga zina. Ina fatan mun gane. Saboda ita zina taka tsantsanci. Komai imanin ka, idan baka yi taka tsantsan ba, za ka iya faɗawa. Sahabbai sun hika imani, ina fatan mun gane, amma suka je suka afka, kaga ba imani ba ne. To shi yasa Allah ya ƙara musu yadda, kaga suna i'tirafi saboda ƙarfin imani, ƙarfin imani. Shi yasa yanzu za ka ga cewa yaushe ne kake samun mutum ya yi itirafi na zina? Yana da wahala, yana da wahala. Sai masu imani ke yi itirafi. Mutum ya kawo kanshi ya ce ya yi, a yanke mai hukunci. Musamman ya taɓa aure, ya ce ya yi, a jehe shi, ko ta ce ta yi, a jehe ta. Zina ce abba a yi, yana yi, ko ba haka ba? Masu aure da yawa suna yi, mata cikin masu aure ga sunan da yawa suna yin zina, ko ba haka ba? Za ka ji da yawa wasu suna yin tambayoyi game da cewa ta yi zina, tana da aure, ta yi zina da tsohon saurayinta, ya za ta yi?
Ta je ta kasa haƙuri game da mijinta bai iya biya mata buƙata da ya kamata, ta je ta yi zina, ya za ta yi, ya za ta tuba? Ina fatan mun gane. To saboda haka ba wai abu kowa ne baya yi ba, a waɗanda ma ke waɗannan tambayoyin masu adda imani a wannan zamani. Ina fatan mun gane, su ne masu imani. Saboda me? Saboda tuba suke so. Sadaka su ne masu imani ma abin yana damun su, wasu ko abin ma bai damun su, kawai ita tana nan tana yaudarar mijinta ba ta jin komai. Wani shi ko yana nan yana yaudarar iyali ne, yana ta yana zina da wasu mata, gashi da matan shi bai jin komai. Allah ubangiji kare mana kariya. Allah kare mu, Allah kare mu. Allah ka tsaye da sha'awoyin mu zuwa ga abin da ka halatta mana. Allah ka tsaye da sha'awoyin mu zuwa ga abin da ka halatta mana. Allah ka tsaye da sha'awoyin mu zuwa ga abin da ka halatta mana. Idan akwai lokaci sai mu ƙara wannan hadisin, in babu lokaci sai mu dakata a nan. Babu lokaci, lokacin ya riga yayi, to insha Allah wannan za mu dakata. Abin da faɗi bisa ga daidai, Allah ubangiji ka ba mu ladan shi da ni ku baki ɗai. Wanda ne kuskure, Allah ka yahe min shi ni ku baki ɗai. A idan akwai tambaya kila sai an